Me sa su gudu? Me sa su gudu? Me sa su gudu? Ga me sa su gudu?
Kai, lafiya ka zo ka tsaya a gabana haka?
Me sa su gudu? Ga me sa
Malam, ina son batu da
Okay, I'm listening, ina jin ka.
Gaskiya malam, ina son zan gaya ma wata magana. An gaya min kana yawan shiga rayuwar budurwa ta Ummi. Zan iya sanin me dalili?
Kai, are you mad? Kai har kana da damar da zaka tsaya a gabana kana tambaya ta me tsakanin abin da ke faruwa tsakanin da ɗalibata?
To malam, me a ciki? Ai dole zan sani tunda ni Mariya ta ce.
So let me tell you something. Ni ba irin wannan malaman da kuka saba takawa bane. Idan ka yi wasa, zan ja ma masifar da baka isa ka tsallake ta ba a makarantar nan. Be careful.
Me sa su gudu?
Wato wallahi malam, ba zan ɓoye ma ba, kai ma bari ka ji in gaya ma.
Sa su gudu. Me sa su gudu? Me sa su gudu?
Ka kusa ka bar duniyar saboda sai na bazar da kai wallahi. Sai ran da kai kuskuren da kai mun ba daidai ba cikin makarantar nan. Idan ba sai na ƙulla ma marijuana ba.
Kai dalash! Dalla gafara nan, ba ni guri in wuce.
Me sa su gudu?
A to koye ka. Mazuba.
Me sa su gudu? Me sa su gudu?
Solari bawan Allah ne, bawan Allah ne, Munir bawan Allah ne ɗan makaranta. Bawan Allah ne, bawan Allah ne, Munir bawan Allah ne ɗan makaranta.
Assalamu alaikum. Ƙawata. Ƙawata, lafiya? Wai me ke faruwa ne? Kwanan nan kin bi kin canza ma, me ke damun ki ne? Cikin makarantar nan ina sa ran ina ɗaya daga cikin manyan ƙawayen ki wanda kika aminta da su. Ko kan matsalar ki ne da Malam Auwal? Shine kike ɓoye mu.
Dole ne kullum ki ganni cikin tunani. Saboda ni fa, lakcarorin makarantar nan suna zuwar min da wata magana wacce kwata-kwata ni ba ɗabi'ata ba ce, ba abin da na zo yi makarantar nan ba kenan.
Munir mai tsoron Allah.
Kuma ni ban samu wannan tarbiyyar daga gurin mahaifana ba. Yanzu ma nan da kike gani, na fito daga cikin makaranta na zo nan cafeteria na zauna. Na yanke shawarar kawai idan na je gida, zan faɗa kawai a yi min transfer daga makarantar nan domin na gaji. Na gaji ƙawata. Wannan wace irin rayuwa ce?
A'a ƙawata, kwantar da hankalinki. Ni ina ɗaya daga cikin masu kare martabarki da mutuncinki a cikin makarantar nan. Fata na ƙawata, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Bawan Allah ne, bawan Allah ne, Munir bawan Allah ne ɗan makaranta.
Au, dama kai ne ka aika a yi sallama da ni? Waye baka izinin zuwa? Ko ka kira ni ne lokacin da zaka zo?
Banda abin ki Sara, sai kin bani izinin zuwa inda kike?
Wai kai me yasa baka da zuciya ne? Cewa nake tun a makaranta na gaya maka bana son ka. Kai ba kalan mijin da nake so ba ne ba. Hasali ma kai ba irin namijin da nake so ba ne. Kai wallahi idan baka fita daga sabgata ba zan sa a yi maka rashin mutunci. Ka san dai waye babana a garin nan. Idan na sa aka ɗaure ka, wallahi iyayenka ba su da jarin da za su kunto ka. In ba rashin zuciya ba, ta ya ana korar ka a waje kana ƙara maƙalewa?
Haba Sara, wai ki har yanzu ba ki canja ba? Me yasa kullum kike so ki dinga bakanta mini? Ki tuna Sara, ni masoyinki ne. Duk masifa na fi maƙiyinki. Sara, a tunanina duk wanda zaki so a cikin makarantar nan bai kai ni daraja da mutunci ba a ganina.
Sara, ko iya wannan ya isa ki rage cin mutuncin da kike min a cikin jama'a. Kin min a makaranta, kin min a cikin abokanaina, yanzu gashi na zo gidanku kin ƙare min. Sara, me yasa ba za ki ɗan ɗaga min ƙafa, ki ɗanɗana min soyayyarki ba ko da ta wuni ɗaya ce?
Ka fita daga gidan nan tun kafin na sa mai gadi ya maka rashin mutunci. Fita!
Sara, yanzu za ki iya sawa mai gadin gidanku ya ci min mutunci?
Ok, kana mamaki ne? Mai gadi! Mai gadi! Ko a ina ya aro kayan ma? Wa ya san mai?
Bawan Allah ne, bawan Allah ne, Munir bawan Allah ne ɗan makaranta. Bawan Allah ne, bawan Allah ne.
Hello? Assalamu alaikum. Abdul, ya aka yi? Ya gida, ya su Umma? Ya kowa da kowa? Lafiya lau wallahi. Eh. Ai ni haushin ka ma nake ji, a ce tun da na taho makaranta yau kwana na 3 a makarantar nan, amma ka kira ni ka ji ciwon na sauka lafiya ma baka kira ni ba. To ta yaya zan kira ka Abdul, ka san cewar wayata ba kati. Eh, ba sai ka kira ni ka ji cewar na sauka lafiya ba? To shikenan, ba damuwa, yanzu dai ya su Umma? To ya Abba? Kowa lafiya lau ko? To da Allah a gaggaishe da su kuma a faɗa musu cewar na sauka lafiya. To masha Allah. Sannan ina so in faɗa ma akwai wani bawan Allah da muka haɗu da shi, sunansa Mus'ab. Wallahi da na shiga cikin makarantar, dan still now ma yanzu a hostel ɗinsa nake a zaune, ya ce in zauna. Eh wallahi. A gaskiya ne. A to godiya kuma wannan ba sai in haɗa ku a waya ba sai ka yi ma. Sunansa Mus'ab. A bai shigo cikin makaranta ba yanzu, ni ma na zo cafeteria ne cin abinci. Ok, to ba damuwa, insha Allahu zan haɗa ku. Ko da bai shigo school ba, in na je gida zan haɗa ku. To shikenan. To na gode. To na gode. A gaishe mun da su.
Bawan Allah ne, bawan Allah ne.
Salamu alaikum. Ƙawata, wai me yake damun ki ne dan Allah? Wai kamun ban miki faɗa akan wannan damuwar da kike sa wa kanki ba ne ba? Sai kin je kin haifar wa kanki wata cuta daban. Gaskiya ƙawata, bana jin daɗin halin da kike ciki. Dan Allah ki daina wannan damuwa.
Wai ba dole kullum ki dinga gani na a cikin wani mawuyacin hali na cikin damuwa da ɗimuwa ba. Ko baccin kirki ba na iya samu in yi. Ba ni da nutsuwa, ba ni da sukuni a cikin rayuwata akan Mus'ab, amma shi kwata-kwata ba ta ni yake ba, ba ni ce a gaban shi ba, shi yasa nake cikin wani irin hali.
Kin san me ƙawata? Ki kwantar da hankalinki, in dai wannan ce matsalanki, ni kuma ne miki alƙawari sai na shawo miki kansa.
I'm very serious.
Insha Allah.
Dan girman Allah.
Kar ki damu.
Amma da na yi matuƙar farin ciki wallahi in kika min wannan aikin.
Ba zan ma tafi gida da wuri ba yau, sai na gan shi.
Na gode sosai ƙawa. Ina son ki.
Solari, bawan Allah ne, bawan Allah ne, Munir bawan Allah ne ɗan makaranta. Bawan Allah ne, bawan Allah ne, Munir bawan Allah ne ɗan makaranta. Munir ba shi da inci, Munir ba shi da zalunci.
Abokina.
Ba shi da inci.
Tun ɗazu nake ta mawaya, ina son ganin ka. Akwai matsala, broda.
Me ke faruwa?
Kaina ya kulle ni. Tun da aka ma transfer daga makarantar nan, kai ka sani ina samun some problems a wani wuraren. Ina ka tsaya ne?
To ai ni ma dalilin da yasa ka ga na ɗan yi late, ka san ban son yin yawo babu kuɗi. Na ɗan tsaya ATM ne na ciro kuɗi.
Bro, ba magana kuɗi ba ne. Wata yarinya mai zafi.
A haba dai.
Aka kawo makarantar nan, ina gaya ma na yi na yi na gwada iya iya wuya. Kai har yarinyan nan da nake tura a hannuna, har tura ta na yi ta je, amma abin ya gagara. So yanzu abin da nake so, dama idan kaina ya kulle kai ne kuma an riga an ma transfer.
To, gaskiya ne.
Da so na kira ka na ce whatever, just meet me. Yeah.
To kana ji na abokina?
Yes.
Abin da ya kamata yarinyar nan rape za a yi mata.
Kai? Refin?
Yes, of course.
Haba broda. Fyaɗe fa kenan.
Yi mana. Shi ne za ka sami abin da kake so. Ka tafi tunani da kyau, in ba haka ba ka luza. Kiri-kiri kana kallanta sai dai ka yi bi babu.
Bro, haka za a yi.
Haka ne.
Nothing more. Sai mun yi magana.
Sai mun yi waya.